Ash-shaykhu yazharu fika duna tasatturin, bal anta tuzhiruhu bi hukmi al-mashhadi. Wallahi muna ganin Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu a cikin ku, kuma wannan zawiyar karama ce daga cikin karamominsu. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu yarda. Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irin waɗannan zawiyoyi wanda an tambayi al'imamu Shazali, Allah ya ƙara masa yarda, cewa ga ka kai ka isa inda ka isa, ka gama cika da tumbatsa cikin ilimi, amma ba mu ga littafanka ba. Ya ce waɗannan waɗanda suke gabana ɗin nan su ne littafaina. Ku ne littafan Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu. Yanda ya faɗi akan irin su Abul Abbas al-Mursi cewa talamizi kutubi, to lallai babu shakka ku ne waɗannan littafan na Maulana Shehu Dahiru, wanda Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwansa da irin yanda ya so da alƙalamin ƙudura, ya zama lokacin da ya samu ya yi mubasharan tarbiyyan muridai ƙaramin lokaci ne da kansa. To kuma sai Allah subhanahu wataala ya sanya albarka mai yawa cikin wannan ƙaramin lokacin, kuma kuka zama ku ne waɗannan waɗanda Allah subhanahu wataala ya nufa Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu ya sana'anta ruhinku, wato ya tarbiyyance ku kai tsaye. Babu shakka wannan abin alfahari ne mai girma, kuma abu ne da yake nuna cewa kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran. Lallai sirrin Shehu radiyallahu anhu ba zai zama aqir ba, sirrin Maulana Shehu Tahir radiyallahu anhu ba zai zama aqir ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara muku yarda. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da muka shigo wannan zawiya mai albarka wacce ta cika dukkan ma'anona, cikanta na zahiri da wannan kyau na zahiri alama ne na kyanta na haƙiƙa. Abin da take kunshe da shi na ma'anonin kyau na haƙiƙa na batini, inda mutum zai gani da la ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah Ubangiji ya ƙara muku yarda. Allah subhanahu wataala ya ƙara tafiyar da wannan zawiyan akan abubuwan da kuka assasa shi akai na zikirin Allah subhanahu wataala da soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka faɗi, Allah ya sani mu ba mun zo yin majalisi ba ne, mun zo ne mu zauna a kafal majalisi, mu halarci zikirin juma'a da sallan magriba, mu fice mu ƙarasa masauki saboda lalurori da alƙawurra da muke ɗaure da su. Amma kuma wannan irin fuskoki da na gani, musamman fuskokin matasa, fuskokin matasa suna motsa zuciya, sai mutum ya ji koya ya gaji dai ya wajaba a komin ƙanƙantan abin da zai faɗa ya ce wani abu. To amma kuma daga cikin ladabi tare da shugabanni a sassautawa cikin ko da abin da za a faɗa ɗin. Don haka zan bar Malam Mustapha da muke tare da shi ya tawallin isar da karatun da zai yi, inda zai yi in ce saboda yadda na ji ina son a ce na ce wani abu, in ce mu ƙara haɗuwa gobe da asuba a nan, da na ce to, amma ba na son wahalarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana son ɗaukar mafi saukin abu, ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Insha Allah haɗuwa da haɗuwa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu dama mu nan ya zama makaranta daga cikin makarantun da in Allah ya ba mu ikon shigowa Bauchi a koda yaushe, ya zama wurin da mu ma za mu zo mu ɗauki karatu, mu mudarasa kuma mu muzakara tare da sauran yan uwa. Allah Ubangiji ya ƙara yarda. Iyakan abin da zan faɗa wa 'yan uwanmu samari matasa, da yanzu na yadda ni ma na girme ku, na yadda da ina ganin kaina ni ma, amma shekaru mu ma yanzu sai dai mu ce 'ya'yanmu ma wani lokaci. To Allah Ubangiji ya ƙara albarka. A iyakan abin da zan faɗi shine Wannan tafiyan fa gaba ɗayanta jiddun ne la hazala fiha. Allah ya ƙara wa Shekhani Manna Abba ibn Tulba yarda, yana faɗa wa Shehu radiyallahu anhu: wa jidduka jiddun jiddu ghairika hazluhu wa hazluka hazlun kana fi tayyihi jiddu. Saboda haka har hazlun tafiyan jiddu ne. Wallahi tafiya ce babu wasa a cikinta. A kuma hanya kaɗai da za a sadu da abin da ake nema shine ta hanyar saduwa da sadaddu. Don haka don Allah a riƙe waɗannan shugabanni wanda shirunsu karantarwa ne, balle maganansu da aikinsu. Mu ƙara kusantansu, a mu ƙyale ƙyale-ƙyalen zamani, mu ƙyale abubuwan ƙoƙarin igrabi. Ɗariƙan Tijaniya, Shehu radiyallahu anhu ma za ka ji ba yana nufin malamatiya da ma'anan malamatiya wancan ba, amma za ka ji da yawa yana faɗin nahnu sadatul malamatiya ko nahnu sadatul malamatiya. Ya kamata ka tambaye kanka me shehu yake nufi in ya ce nahnu sadatul malamatiya. Wato abin da yake nufi, wallahu a'lam, shine har maƙamin ma mudarati ake mata. Duk wani abu da zai za a ɓoye, duk wata khususiyya, duk wata har makamin da martaban mudarati ake mata, dabara ake mata, ita ma kar ta gane har martabar da makamin, ita ma dabara ake mata kar ta gane martaban da makamin. Ko ina Abu Yazid al-Bastami aka zo aka ce ana neman Abu Yazid, shi ce shi ma yana nan shekara 50 yana neman Abu Yazid da bai gan shi ba. Don haka ɗan uwa, wani duk rayuwa ta mazahara, ta bayyana kai, ta tallata kai, ta ƙoƙarin bambanta ko nuna wasu hususiya da sauransu, wallahi ba rayuwar almajirin Shehu Tijjani bane radiyallahu anhu. Ba rayuwar almajirin Shehu Tijjani bane radiyallahu anhu. Ba wani illa cikin karata ya tasbaha a wuya, ba wani illa. Amma lokacin da zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu waɗansu suka mai da wannan kaman wani ado, alaman su mutanen Allah ne, ana ganin su suna rataye tasbaha a wuya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haramta wa almajiransa rataye tasbaha a wuya, ya ce a daina gaba ɗaya. Saboda mene? Saboda duk wani abu da zai nuna wai ku wasu daban ne, to ba tafiyan ku bane, ba tafiyan ku bane. Ana son tafiya da lutufi, wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Ayi tafiya da lutufi, da wannan shine tafiyan mazaje, shine tafiyan mazaje na gaskiya. Kuma shine abin da Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana kullum in kaji yana nahnu sadatul malamatiya din. Dan haka yan uwa, ba ana nufin malamatiya da wancan ma'anan na da masana dai suka sani ba, yana nufin malamatiya da ma'anan shi na ɓoyewa dukkan wani mukami da khususiyya. Dan haka yan uwa, don Allah mu zo mu riƙe magabatanmu, mu zo mu riƙe shekunan nan da Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da rayuwansu. Yanzu Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu, ba za mu yi adalci ba in har yanzu muka ce damuwanmu da matsalolinmu da abubuwan da muke so har yanzu sai mun je mun isarwa. To ba mu gane ma Shehu Ɗahir radiyallahu anhu ya aje mana rukunai kenan ba, ba mu gane ya bayyana mana cikin almajiransa, cikin muridansa da suka rayu da shi aƙalla rabin ƙarni ko fiye da haka. Saboda haka abin da muke buƙata yanzu shine mai tashabbufi da wannan mazajen, da wannan mazajen wanda suka yi riko da shehi, Allah ya kara masa yarda, sai mu zama mu ma kaman da suke cewa wai wanda ya sadu da sadajje shi ma ya zama sadajje ko? Allah Ubangiji ya kara masu yarda. Don haka don Allah abin da suke kan nan na ilmantarwa, na tarbiyantarwa da halinsu, tarbiyantarwa da himmansu, tarbiyantarwa da ayyukansu, don Allah mu zo mu yi riko da su, mu kuma taru gaba ɗaya mu gina wannan mu'assasa. Gina wannan gini da wannan mazhari haka shine mafi sauƙin abin da yake cikin ginin zawiya, shine mafi sauƙi wannan ginin na bulo. A mafi wahala shine ta'aluf ɗin zukata ɗin, zukatan su koma su ɗinke su zama abu ɗaya. Mu zama wata rana wai wani daga cikin almajirai, wani shehi daga cikin shehunnai Ya ce wa muridinsa, ɗaya daga cikin muridansa, "Kai, wane ya fi ka iya rubutu, rubutun shi ya fi naka kyau." Sai ya ga muridin na ta murna, wanda aka ce dan rubutun ɗan uwansa ya fi nashi kyau, yana ta murna. Ce, "Mene ya kuma na ce wane ya fi ka iyawa kuma kana murna?" Ya ce, "Ina murna ne saboda ka ce ya fi ni iyawa, ina murna ne saboda ni shi ne, ni shi ne. Ka yabe shi, ka yabe ni, ka ce ya fi, to ka ce na fi kenan." Ina fatan mun fahimta. Saboda haka mu sami irin wannan ƙaunar juna ɗin da narkewa cikin juna ɗin, ta yanda za ka zama kai ɗan uwanka ne, shi ma kai ne. Mu ƙarfafa zumuncinmu da juna, mu raya wannan waje da dukkan ma'anonin raya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. A shehi ya yi mana abin da zai mana, abin da ya rage namu ne. Kuma kada mu ɗauka wannan waje na shehi ne da iyalansa. Su shehunnai ba su da iyali. Wato in na ce ba su da iyali, iyalinsu na addini yana gaban iyalinsu na ƙin, iyalinsu na ruhi yana gaban iyalinsu na jiki. Alaƙar da ta haɗa su da mu gaba ɗaya na ruhi ita ce ainihin alaƙa. Shi ɗa na jiki, na jini, na tsatso, wannan a dangantakar dangantaka ce ta biyu, wato ba ita ce dangantakar asalin ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala baya dawwamar da gadar da sirri cikin tsatso na jini. Da Allah yana dawwamar da gadar da sirri cikin tsatso na jini, da ba wanda zai gaji komai wajen ‘ya'yan annabawa da jikokinsu. Dukanmu mun san kissan Sheikh Abdullahi Hindi, Allah ya ƙara masa yarda, da Maulana Abul Abbas radiyallahu anhu. Ko da almajirinsa, khadiminsa, da ya ce, "Yanzu ina maka hidima wannan shekarun, baka bani wannan abin da ka aike ni ba." Ya ce, "Ai da abin zaɓa ake yi a bayar, ni ma kai ɗin ma ba zan baka ba, da ɗan ciki na zan baiwa, zan zaɓa in baiwa. To amma abin umurni ne, abin izini ne, kuma haka Allah yake abin shi, wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u." Saboda yan uwa, don Allah mu zo mu raya wannan waje da ilimi, mu zo mu raya wannan waje da zikiri, mu raya wannan waje da ibada, shine mun yi wa wajen gata. Mu taru mu zo da, alhamdulillah, bana kokonton watan baiwar waɗanda suke gaba cikin wannan lamarin, bana kokonton baiwansu na cewa za su zo mana da wato abubuwa da dama. Bana so in ce innovations a ce na ce bidiyoyi to, amma dai mu da yake muna da albid'atul hasana, za su zo mana da abubuwa da dama na ganin cewa sun ciyar da wannan tafiyan gaba. Shi kuma amfanin tarayya kenan cikin yan uwa. Duk abin da aka zo da shi a nan aka gwada na ci gaba, to idan za mu yi wata zawiya a unguwar da take gefen wannan unguwar, to insha Allahu ita ma haka za ta ɗoshani wannan hasken ta kuma gina daga nan. To sai ya zama tafiyar mu kullum cikin irin wannan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun din. Da haka yan uwa, don Allah mu zo mu haɗu mu gina wannan mu'assasa, mu gina ilimi a wannan waje, mu gina alkhairi a wannan waje, a shine zai zama kuma dukkan makota, dukkan makota, kar ku ɗauka sai almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu kaɗai yake da haƙƙi a wannan masallaci. Wannan masallaci, wannan zawiya ta dukkan wanda yake da rabo cikin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan masallaci ta dukkan al'umman musulmi ne. Ya zama wajibi dukkan al'umman musulmi na wannan unguwa su ɗauki wannan masallacin a matsayin zuciya gare su. Su ɗauki wannan masallacin. Idan ka zo kai baka wazifa, shikenan za a yi sallah ai tare da kai. In wanda za su yi wazifa za su yi wazifa, sai ka ja jiki ka koma gefe. Ba a ce dole sai ka halarci wazifa tare da su ba. Shi ba dole ba ne, shi ba dole ba ne, sai ga wanda suka ɗauki alkawarinsa, suka ɗauki ahad ɗinsa, suka ɗauki nazar ɗinsa.
Amma dalilin suna wazifa, suna la ilaha illallah, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara asasa masallaci dama ya faɗi abin da ya zaɓa, wato sai da ya bada ayyukan masallaci.